'Yan gulma suka kai mata cewar lallai fa mijinta ya yi aure. A lokacin ita kuma ya yi mata ƙaryar cewar ya yi tafiya. Ai kuwa Maimuna bata zame ko ina ba sai gidan mahaifiyar mijinta. Tana zuwa ta daki ƙofa da ƙarfinta, inda mahaifiyar kanta sai da ta firgita. Tana shiga ta fara zazzaga masifa da bala'i. Na san munafuncin ba na kowa ba ne, naki ne, tsohuwa algunguma. Kin sa an min kishiya ba tare da sani na ba. To wallahi ki sani, daga ke har shi har ita munafukar da ta auren min miji, ba zan ƙyale ku ba. Gaba ɗaya sai na ɗau mataki a kanku. Zai kuma dawo ya same ni. Ta Allah ba taku ba in dai ni ce, zama daram haka za ku ganni kuma ku ƙyale ni. Wallahi duk sai kun gane kuranku. Ni ce Sadi, a yau ma ina ɗauke da wani sabon labari, labarin Amarya Mina. Wani magidanci ne ɗan kimanin shekara 35 da matarsa guda ɗaya da kuma ‘'ya'yayensu guda biyu. Wannan magidanci sunan shi Musa, matarsa kuma Maimuna. Suna rayuwa tsawon shekara da shekaru, amma zamansu babu daɗi, domin Maimuna ba ta da tsafta ta kowane fanni, gashi bata iya girki ba, ga Maimuna ba ta da mutunci, ba ta ruga wa kowa, kama daga kan iyayensa, ‘'yan uwansa da shi kansa. Duk wanda ya taɓa ta, to fa sai ta taɓa shi. Ba ta da haƙuri ko kaɗan, sannan ba ta da kunya. Yana yawan yi mata kawaici da kau da kai akan wasu al'amura nata, amma hakan bai sa ta ɗaga mai ƙafa ko tana ganin girmansa ba. Hakan ya sa Musa ya fara neman aure, amma aƙalla sai da ya nemi aurarraki guda huɗu, amma Maimuna tana hana wannan aure. Duk yadda za a yi sai ta shiga ta fita domin ganin ta hana yiwuwar wannan aure, ko da boka ko kuma da malam. Domin gidansu sun ƙware a fannin asiri, duk wanda ya san 'yan gidan ya san cewa ba su da tarbiyya. Wata rana mahaifiyar Musa ta yanke shawara ta ba shi shawara domin ya nemi aure a sirrance ba tare da sanin Maimuna ba, har sai lokacin da amaryar ta tare sannan ya faɗa mata. Haka kuwa aka yi, ta haɗa shi da wata yarinya wadda ta yarda da tarbiyyarta da mutuncinta da kamala, yarinya 'yar gidan mutunci, wato Aminatu, wadda ake kira da Mina. Abu kamar wasa soyayya ta ƙullu tsakanin Mina da Musa. Aka fara shirye-shiryen aure. Duk wannan abu da ake, Maimuna bata san cewa ana yi ba. Haka abu yayi ta tafiya har izuwa lokacin da aka ɗaura musu aure, ta tare a wani gida daban ba gidan da Maimuna take ba. Bayan sati 2 da yin wannan aure, labari ya iske wa Maimuna. 'Yan gulma suka kai mata cewa lallai fa mijinta ya yi aure. A lokacin ita kuma ya yi mata ƙaryar cewar ya yi tafiya. Ai kuwa Maimuna bata zame ko ina ba sai gidan mahaifiyar mijinta. Tana zuwa ta daki ƙofa da ƙarfinta, inda mahaifiyar kanta sai da ta firgita. Tana shiga ta fara zazzaga masifa da bala'i. Na san munafuncin ba na kowa ba ne, naki ne, tsohuwa algunguma. Kin sa an min kishiya ba tare da sani na ba. To wallahi ki sani, daga ke har shi har ita munafukar da ta auren min miji, ba zan ƙyale ku ba. Gaba ɗaya sai na ɗau mataki a kanku. Zai kuma dawo ya same ni. Ta Allah ba taku ba in dai ni ce, zama daram haka za ku ganni kuma ku ƙyale ni. Wallahi duk sai kun gane kuranku. Haka ta gama zazzaga bala'inta iri-iri, duk ɗiba albarkarta ta gama ta fice. Mahaifiyar Musa ta sa kuka tana salati da irin wannan cin mutunci da tunda take ba a taɓa yi mata irin shi ba, amma yau a ce ɗan da ka haifa matarsa ce take maka irin wannan abu, gaskiya abin da ciwo. Haka ta yi ta jira tana tsammanin zuwan Musa, amma sai da ya ƙara sati ɗaya bai dawo ba. Ai kuwa ranar da ya dawo ya ga tashin hankali da bala'i, domin kafin ya dawo ɗin ta shiga ta fita ta je gun boka domin a raba wannan aure tsakanin Musa da kuma Mina. Amma boka ya tabbatar mata da cewa wannan aure ba zai taɓa mutuwa ba, sai dai ta san wani abin yi ba dai wannan ba. Haka ta yi ta zuwa gurare daban-daban, amma abin da ake gaya mata kenan. Don haka ta ɗauki matakin cewa shi mijin a sanya masa rashin lafiya.
Wadda kwata-kwata ba zai mori ba, sai dai a kwantar kuma a tayar. In ya so daga ita har amaryar har uwar ma kowa gaba ɗaya ya rasa. Ai kuwa ta biya kuɗi maƙudai aka yi mata wannan aiki. A ranar da Musa ya dawo, yana shiga ɗakinta ya tarar da ita kwance tana ta zazzaga bala'inta ita kaɗai, tana kallon sama kamar cewar da wasu take yin magana. Ya ce, "Ke lafiya kike ta magana ke kaɗai?" Ai tana miƙewa ta tukumi wuyansa ta fara zazzaga masa masifa da ashariya iri-iri. "Ni za ka yaudara? Ni za ka munafunta? Ka je ka yi wa kishiya ba tare da sanina ba? To wallahi daga yau da kai da matar da duk wanda yake da hannu a wannan auren ba zai ƙara zama lafiya da kwanciyar hankali ba, sai dai kowa ya rasa." Tana ta bambaminta haka ya fincike ta ya ficewarsa ya tafi ya ƙyale ta. Ya je gidan mahaifiyarsa ya tarar da dukkanin abin da ta je ta yi, aka ba shi labari. Ransa ya mummunan ɓaci, ya dawo da sauri domin ya ɗau mataki a kanta. Amma ko da ya zo ba ta gida, ta kulle gidan ta yi tafiyarta. Ya koma gidan amarya ya ba ta labarin dukkanin abin da yake faruwa, domin ita ma ta san komai akan Musa da matarsa, babu abin da aka ɓoye mata. Ta ce, "To Allah ya fita duk abin da take shiryawa, sai dai duk abin da take shiryawa ba zai taɓa yin tasiri a kanmu ba, domin babu abin da yake samun bawa sai abin da Ubangiji ya ƙaddara zai same shi." Yana matuƙar jin daɗin zama da amaryarsa domin Mina tana da hankali da kuma biyayya, don haka yake ji a ransa ya samu madadin kowace mace, kuma yake ji a ransa zai iya rabuwa da Maimuna saboda waccan baƙar ɗabi'a tata, ballantana furucin da take ta yi a yanzu. A ranar da ya kwanta barci bai tashi ba, domin ko da safiya ta yi matar ta yi ya tashi sai abu ya gagara. Idan ya yunƙura zai miƙe sai ya ji ya kasa. Ga ciwo da yake ji a jikinsa wanda ya rasa ta ina ne, ko ina a jikinsa ciwo yake. Abu kamar wasa, amma fa sai ga Musa ya kasa tashi. Har rana ta yi. Cikin kuka Mina ta ce, "Wani mai gida, me yake damunka? Wannan wani irin ciwo ne da farat ɗaya zai sa mutum ya kasa tashi?" Ai ko haka yayi ta yunƙurin tashi, tana ƙoƙarin ita ma ta ɗaga shi, amma da zarar ta ɗaga shi sai ya koma ya ɓar ya kwanta. Hankalinta ya ƙara mummunan tashi, ta ruga da gudu ta tafi gidan mahaifiyarsa inda ta sanar mata da dukkanin abin da yake faruwa. Bata jira ba ita ma ta biyo ta suka dawo tare. Haka daga ranar aka yi wa Musa magani iri-iri, amma fa ciwo jiya yau. Kullum abu ƙara ƙaruwa yake. Gashi tun daga wannan rana ba a ƙara ganin Maimuna ba, ballantana ma a ji wani abu daga bakinta, inda kowa kuma ya ta'allaka zargi a kanta. Aka yi maganin asibiti amma a banza, duk inda aka je ba a ganin ciwo, sai dai a kwantar da Musa kuma a tayar da shi. Kawai sai mahaifiyarsa ta yanke shawarar gara a kai shi gurin malaman addini domin ko za a binciko abin da ke damun shi. Haka aka yi ta kai shi wajen malamai daban-daban ana yi masa magani, amma dai al'amura ba sauƙi. Wata rana sai mahaifin Amina ya zo domin ya duba shi. A nan ne ya fahimci ciwon da ke damun Musa ba komai ba ne face sihiri, kuma an yi haka ne domin ya ƙarar da rayuwarsa a kwance. Hankalin Mina ya tashi, ta ce, "To yanzu baba, me abin da za a yi? Tunda ciwon nan kuwa babu maganin da ba mu yi masa ba, amma abu ya gagara." Ya ce, "Yanzu zan je wajen wani malami, zan ba shi bayani akan dukkan halin da ake ciki. Idan ya so abin da ya ce sai in faɗa muku." Haka kuwa aka yi, ya je wurin wani malami da yake ta jin labarinsa, ya ba shi labarin dukkanin abin da yake damun Musa da dukkanin al'amuran da ke faruwa tsakaninsa da matarsa. Ko da jin haka malam ya ce, "To ai kai ma kana jin wannan ka san sihiri ne, amma da ikon Allah al'amarin ya zo ƙarshe. Zan ba da magunguna a kai masa don ba ma sai an kawo shi ba. Za a yi masa rubutu kala-kala wanda zai dinga sha domin neman tsari daga sharrin mutane irinta, kuma da sannu zai samu lafiya. Ai babu abin da ya fi ƙarfin Allah." Haka aka dinga anso wa Musa wannan rubutu da magunguna iri-iri daga wannan malami ana bashi. Sai gashi kuwa sauƙi ya fara samuwa. Musa har yakan tashi da kansa ya zauna, har ta kai ta kawo ga yana iya tashi ya yi tafiya. Al'amura suka fara warware masa.
Wata rana suna zaune shi da Mina suna hira cikin farin ciki da jin daɗi. Kawai sai suka ga wata mahaukaciya ta shigo gidan. Tana shigowa sai ta ƙyalƙyale da dariya, ta ƙara bushewa da dariya. Lokaci guda tana kallon Musa da kuma matarsa Mina. Suka tashi a tsorace suna kallonta, lafiya, wace ce ke? A nan fa ta fara faɗar mugayen abubuwan da ta dinga ƙullawa da abin da ta dinga yi na asiri tun ma kafin a zo kan auren Mina. Duk 'yan matan da ya je nema, ita take zuwa wajen boka ta yi asirinta, wani ta kashe mutum, wani ta ƙwaƙula ido, wani an je an haƙe maƙabarta, abu iri-iri ta dinga tonawa kanta asiri, wanda a yanzu ma makamancin hakan ta wanda ya kwantar da Musa. Tana gama faɗin haka ta juya ta fita da gudu, ba su ƙara ganin ta ba. A nan suka fahimci cewa wannan matar Maimuna ce. Musa ya gode wa Allah ya ce, can ga su gada, Allah ya raba ni da ƙaya, saboda haka na sake ta saki uku. Amina ta ce, amma ban ji daɗin wannan al'amari ba. Ya ce, to ai duka abin da kai shi zai koma maka, wataƙila malam koma kan masheƙiya ya mata, gashi nan ƙaiƙayi ko ya koma mata, sai ta je ta yi ta haukanta. Dole ne in je in nemo ‘'ya'yana domin in dawo da su gabana. Ai kuwa ya je gidan iyayenta ya ɗauko nasa ‘ya'yan ya dawo da su, inda ya ce su je su kwashe kayansu domin ‘yarsu ta haukace. To dama sun sani domin suna tare da ita a lokacin da haukan ya same ta, kuma sun san duk mugun abin da ta ƙulla shi ya bibiye ta. Daga nan Amina da Musa da ‘ya'yan Maimuna guda biyu suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki da jin daɗi, tana wa mijinta biyayya da dukkanin wata kulawa. Musa ya ci gaba da harkokin rayuwarsa, haka rayuwa ta yi ta tafiya har suka samu kyakkyawar zuri'a.